Waɗanda suka yi karatu mai zurfi suke karantarwa a manya-manyan makarantu da kwalejoji na ƙasar nan. Sun zo sun ba mu gudunmawa kuma suna kan ba mu gudunmawa. Ga su Dr. Najib, ga su Dr. Ibrahim Attunisi da sauran 'yan uwa waɗanda ba ku gansu ba amma kun san suna nan tare da mu koyaushe. A Profesa Muhammad Muslim Ibrahim daga Katsina yake zuwa yana karantarwa tun lokacin da aka kafa wannan makaranta har zuwa yanzu. Ga Dr. Abdulsalam Shith, shi ma yana ba da gudunmawa a wannan makaranta tun lokacin da aka kafa ta, wanda suna nan da dama ba sai na lissafa muku su ba. Kun san su, kun san kuma irin gudunmawar da suka bayar. Babu shakka wannan tawfiki ne daga Allah, kuma gata ne Ubangiji Subhanahu wataala ya yi muku da za ku samu karatu daga manyan malamai, ku yi wa Allah godiya a kanta. Ina da tabbas cewa duk waɗannan malamai waɗanda na faɗa da waɗanda ba ban faɗi sunansu ba, suna yin abin da suke yi da ikhlasi. Ba wani abu suka zo nema ba sai yardar Allah. Ba ku da abin da za ku iya ba su, abin da Allah ya ba su ya ishe su. To amma duk da haka suna zuwa su ba da gudunmawa ba don komai don su sami yardar Allah, kuma su yaɗa ilimin nan da suka karanta, su ga cewa sun samu wasu da suka yi wa kyakkyawar tarbiyya suka ba su ilimi. Kuma hatta ku kanku ɗalibai, abinda nake da kyakkyawan tsammani da kyakkyawan zato a kanku cewa neman ilimin ne ya fito da ku. Cikin ku nan ba wanda yanzu yake marhalar da za a tirsasa shi taho makaranta. Duk wanda ya kawo kanshi nan sha'awar ilimi da san ilimi ce ta kawo shi. Saboda haka ku kanku kuna da buƙatar ilimin, shi yasa kuka zo, kuma Allah subhanahu wataala ya dubi zuciyarku, ya dubi ƙoƙarinku, sai ya haɗa ku da waɗanda su ma suke da sha'awar karantarwar, suka cewa sun ba ku ilimin da ya kamata su ba ku. Wannan ni'imomi ne na Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya sanya ka mai son karatu, mai son ka yi ilimi, kuma ka samu wanda zai sanar da kai wannan ilimin. Allah na cewa allazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda duk suka yi ƙoƙari a saboda mu, za mu nuna musu hanyoyinmu. Cikin malamai akwai wanda suka fassara wannan ayar da cewa allazina jahadu fina ay fi talab al-ilm, wanda suka yi ƙoƙari wajen neman ilimi, lanahdiyannahum subulana, za mu nuna musu tafarkin ilimi, za mu sanar da su ilimi. Wasu daga cikin malamai kamar Ibn Abbas, kamar Ibrahim Ibn Adham, arwaito suna cewa abinda ake nufi da nahdiyannahum subulana, za mu ba su ilimi ko mu ba su ikon aiki da ilimi. Domin ribar ilimi shine in ka samu kai aiki da shi. Musamman ilimi irin wannan da kuke karantawa, ilimi ne na guzurin lahira, wanda kuma abin da aka zo nema kenan a nan duniya, a yi kyakkyawan guzuri saboda lahira. Saboda haka ina ƙara kira gare ku, ku ɗalibai, da ku tsaya ku jajirce. Kamar yadda Dr. Nabil ya faɗa, tun lokacin da aka buɗe wannan wuri, ina da wato ƙarfin burin a ce da ni ake karantar wannan. Na so haka, na so haka sosai, to amma abubuwa suka hana ni, ba dan ina so ba, dan abu ya fi ƙarfi na. Na so a ce waɗanda za a yaye ɗin nan, wato mun zauna da su, mun yi karatuttukan duk da ya kamata a yi da su, to amma Allah bai nufa ba. Sai dai ina sa ran wataƙila za mu tara a gaba, wataƙila akwai can inda za mu haɗe bi iznillahi. Waɗanda kuma suke ciki, muna sa ran Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙin kujuba-kujuba da za ta bani dama ko sa'a ɗaya a sati mu samu muna karatu, kuma a samu wasu lokuta na musamman wanda shi ma za a sa karatuttuka a ga an yi an kai inda ya kamata a ce an kai. Ina wannan fata kuma ina kansa har yanzu. Fata na dai Allah subhanahu wataala ya bamu tsawon rai da rai da lafiya. A wannan rana rana ce ta yaye waɗanda suka gama wannan wato marhala ta farko ta diploma, wanda na san mai zuwa sama ne taka takarda. A har yanzu ba a je ko ina ba, inda harkar ilimi ne yanzu ana ɗan nuna maka shi can ka hango shi gashi can, amma sauran tafiya.
Kada a ga cewa an baka wani kwali, ka rirriƙe wani kwali kana gani an rubuta diploma, ya sa ka riƙa jin cewa kai yanzu diploma gare ka. A'a, wannan duka wani abu ne dai da zai ijaza ce tana da asali mu a wajen mu a tarihinmu na musulmi. Da sanda ma ɗalibi ya karatu a wurin malamai sukan ba shi ijaza. Ijazar tana nuna cewa ba ta wato ba daga windo ya faɗo ba, ya biyo wa abu ta ƙofarsa, fa'atul buyuta min abwabiha. An fahimta? Wannan shine ma'anar ijaza. Duk wanda ya ga ijazar ya san cewa gaban malamai kai karatu, ba haka kawai ka faɗa wa abin kana neman ka yi masa ƙarfi da yaji ba. Ilimi ba a yi masa haka. To kuma wannan ita ce hanya mai kyau ta neman ilimi, wanda da yawa wasu sun samu zamiya a cikin tafiyarsu ta neman ilimi saboda ba su biyo irin wannan hanyar ba. Ma'ana ba su tsaya gaban malamai suka karanta ba, da kai suka riƙa neman takardu, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a haɗa wannan da wannan, ƙarshe kuma aka fita ana tara gabza. Amma kun biyo hanya mai kyau, illa ku sani cewa yanzu kuka sa ƙafa, yanzu kuka sa ƙafa akan hanyar ilimin. Saboda haka sai ku dage ku ga cewa duk inda za ku amfana a gan ku a gurin. Wannan ita ce alama ta ɗalibin ilimi. A gurin malaman hadisi suna ganin dukkan wanda yake ruwaya daga na sama da shi, da wanda yake sa'ansa, da wanda yake ƙasa da shi, kuma yake da malamai nan da can da can, to alama ce da take nuna mai yawan neman ilimi ne, kuma yakan sa a ƙara nutsuwa da shi sama da wanda ba haka yake ba. Yasa malamai a da suke alfahari da yawan malamansu. In mutum ya gama tumbatsa ilimi sai ya rubuta mashiyaka ta shi. Mashiyaka shine malaman da ya yi karatu a hannunsu. Saboda haka zai saka dukkan wani malami da ya karu da shi, ko da baitin waƙa biyu ko uku ya taɓa ji a wajensa ya saka amfane shi, to sai ya rubuta shi a cikin wannan kundi na malamansa. Za ga an ce mutum yana da malamai 1000, yana da malamai 800, yana da malamai 500, 300, haka ake gaya mana. Amma yanzu saboda wauta da rashin hankali mutum sai riƙa tutiya da shi bai da malami. Ni waye isa ya ce ya koyi, waye isa ya ce malami na ne? Kaga wannan yana nuna wa mutane cewa shi banza ne, bai san abin da yake ba. Malamin da ya isa shine wanda zai iya cewa ina da malamai, na karatu gun wane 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 wane, yana alfahari da cewa ba haka ya faɗo daga sama ba, a san daga ina yake ba. To wannan shine abin da muka sani a tarihin musulunci. Dukkan wani malami da ka gani yana tutiya da yawan malamansa, yana tutiya da malaman da ya karatu a gurinsa. Muna fatan wannan certificate da za a baku da zama na ƙarfin gwiwa ne aka baku na ku ci gaba da neman ilimi, ku ci gaba da karatu, ku jajirce akan wannan hanya da kuka ɗauko. Insha Allah za ku ga amfanin abin a nan gaba. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara muku ikhlasi, ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Malamanku da suka karantar da ku, Allah subhanahu wata'ala ya sa musu abin da suka yi a cikin mawazin hasanatihim, kyawawan ayyukansu. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukan da suka yi, Ubangiji ya ƙara musu lafiya da kuma jinkiri mai amfani. A nan kuma nake cewa duka ɗaliban da za su karɓi certificate a yau, insha Allah akwai sabon littafi na da ya fito na Umar ibn al-Khattab, Siratu Hayat wa Masiratu Kifah. Insha Allah duk wanda ya karɓi certificate to zan ba shi kofi ɗaya na wannan littafi da kuma tsohon littafi na Tamamut Tawfiq fi Siratu Siddiq da aka sake masa sabon bugu. Saboda duk wanda ya karɓi certificate to za a haɗa masa da wannan littafi insha Allah. Allah ya haɗa mu a karatu na gaba insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi za a kira ni. Da Allah kira mana shi. To. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A ɗalibai, akwai wani darasi da nake so in baku. Wannan ba aji ba ne. Kamar wani darasi nake so zan baku. Darasin da nake so zan baku shine, kun saurari jawabin malam, za ku ga jawabi ne takaitacce, amma inda za ku ɗau takarda a ce me kuka koya daga cikin jawabinsa, akwai muhimman abubuwa guda biyu da za ku ɗauka. Muhimman abubuwa guda biyu. Muhimman abubuwan shine, malam yana so ya nuna muku cewar ba a daina neman ilimi. Wannan shine babban jawabin da malam yake so ya nuna ma, ba a daina neman ilimi. Kawai in dai kana raye ka nemi ilimi. Wannan shine saƙon da malam yake bayarwa a ciki. Abu na biyu shine, duk sanda zaka saurari bayani daga bakin malam, inda zaka saurari bayani daga bakin malam, to zaka saurari bayani ne na ilimi wanda zai ƙarfafa maka gwiwa akan neman ilimi. To wannan shine darasin da nake so ku kalla a cikin waɗannan bayanai da malam ya gaba ɗaya. Alhamdulillah.